Yadda aka zagi manzon Allah, matasa suka kashe wacce ta zagi saboda sun fusata. Manyan mu suka fito suna ta surutu, dan me za a kashe? Yanzu a wannan satin a jihar Anambra, mace mai ciki, mace da mai ciki, Harira ko Fatima, gwamnatin jihar Anambra ta ƙi ma da ta bincike a kan wace, har sai da bayin Allah aka bi sawu a gano iyayenta a jihar Adamawa. Da ciki, tsohon ciki suka kashe ta, ‘'yan IPOB, ‘'ya'yanta guda huɗu suka kashe su, da wasu mutane guda shida suka kashe su. Wayanda suka yi ta Allah wadai da waɗanda suka kashe Deborah sun fito sun yi Allah wadai da wanda suka kashe wannan baiwar Allah. Sun fito sun yi. Me yasa?
Munafukai ne.
Munafukai ne. Da arni ya ce jinin ka dole a tsare. Wayannan musulmai ne, tunda musulmai ne, da a kashe su da a kashe kuda da a kashe banza duk ɗaya. Ba cewa ne ku ɗauki doka a hannunku a garuruwan ku ko aukawa 'yan jihar Anambra ba. Mu musulmi ba haka Allah ya karanta da mu ba. Amma wannan ma muna bin sawu. Dole gwamna Anambra sai ya gano waɗannan 'yan ta'addan, an hukunta su, kuma sai an biya diyyar waɗannan bayan Allah da aka. Kenan musulmi shine wanda aka raina. Allah waɗanda aka yi lalace. Duk inda za a ci amanar musulunci, da musulmi ake haɗawa. Duk inda za a ci amanar musulmi, da musulmi ake haɗawa. A ɗaiɗi kuɗi amma musulmi ya zuba aljihu, ya sa al'umma sa cikin bala'i, ba abin da ya dame shi, shi ne aljihun ya cika. Abin mamaki, wani sai ka samu ya kai shekara 60, amma a bashi kuɗi ya ci amanar musulmai. Wani ya kai 65, a bashi kuɗi ya ci amanar musulunci. Wani ya kai shekara 70, a bashi kuɗi ya ci amanar musulunci. Wani ya haura 70, a bashi kuɗi ya ci amanar musulunci. Me za ka yi da kuɗi? Ya ce ka san mala'ika mutuwa kan shaƙin ka tafi lahira. Ƙungiyar Izala, idan kana son ka taɓa mu, ka taɓa musulunci. In kana son ka taɓa mu, ka taɓa manzon Allah. In kana son ka taɓa mu, ka taɓa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wannan lokaci sai ne ƙarfin mai ƙare. Kun ga waɗanda suka yi ta Allah wadai saboda an kashe Deborah, sun fito sun yi gum, ba su yi Allah wadai ba saboda an kashe Fatima. Kun san me yake faruwa a cikin 'yan siyasa? Akwai wanda a wannan gaba sai na masa addu'a. Kun san wane ne wannan? Alhaji Atiku Abubakar Turakin Adamawa. Kun san dalili nan? Lokacin da aka samu wani yaron gidansa ya rubuta cewa ya yi Allah waje da kashe Deborah, yana gani ya fito ƙarara ya ƙaryata, ya ce ba shi ya faɗa ba, ba da yawunsa aka faɗa ba. Shafin da aka yi rubutun ya rufe shafi. Yaron naka da ya rubutu ya kore shi, ya kuma fito ya bai wa al'ummar musulmai haƙuri, ya ce ina rantsewa da girman Allah ba da yawuna ake ba. Ya yi abin da ya kamata ko bai abin da ya kamata? Sauran sun yi da shi da su ba a fi dama dama. Allah ka saka mashi da alkhairi. Allah ka tsare shi. Duk mutumin da ya abin kirki sai mun faɗa. Duk mutumin da ya tsaya sai mun faɗa. Da jam'iyyar PDP da APC da APGA da AD da Alliance da mai kayan marmari, ba wacce aka gani a Ƙur'ani. Akwai wacce muka gani a Ƙur'ani? Akwai wacce Imam Bukhari ya rawaito? Akwai wacce muka gani a Sahih Muslim? Duka a nan duniya aka shirya su. Saboda haka na faɗa muku cewa yanzu da ƙaramar toci da na haska mai cin batir uku, wallahi idan ba a gyara ba zan haska mai cin batir takwas. Idan na haska mai cin batir takwas, wallahi in za ku tona rami ku binne ni, ba za mu bari a ci amanar addinin musulunci ba. Ba za a ci amanar musulmai mu sa ido ba. Allah sai ya ga mun iya bakin ƙoƙarin mu. In ta kama mu samu shahada kamar su Sheikh Ja'far Mahmud Adam ko wallahi. Jama'ar Najeriya, kun ji wannan sako?
To dakata, Najeriya muna da masallatan Juma'a da suka kai sama da 6,000, masallatan nan kamsu sala da suka kai sama da 14,000, sama da masallaci 20,000. Ku je ku yi ta addu'a, Allah ya ba su ikon tuba da gyarawa. Idan ba su gyara ba, za mu faɗa muku alƙarutin da za ku yi a kansu, mu ga in akwai wanda Allah zai bashi ya ci kuɗi, ya ci guba, ya ci bala'i, ko baka ci ba. Kitabu
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A ku zauna sai gari ya waye. A ku zauna, ku zauna, akwai sauran bayanai. Allah ma nasu gwani dawo. Sai gari ya waye. Mai wa'azinmu na gaba, Fadilatu Sheikh Uthman Isa Taliyawa daga Gombe. Allah ma nasu gwani ka karanta wasu ayoyi kafin isowar Sheikh.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السائل زبدا رابيا ومما توقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل، فأما الزبد فيذهب جفاء.
A umarnin da aka samu yanzu, Fadilatu Sheikh Uthman Isa Taliyawa ya ce a'a, a gabatar da shugaban majalisar malamai na ƙasa, Fadilatu Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Allah ya taimaki dakta ya mashi jagora.
وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض، كذلك يضرب الله الأمثال للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به، أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى؟ إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, a wannan dare na Asabar, daren 27 ga watan Shawwal, hijira 1443, ne dace da daren 28 ga watan Mai a yar 2000.